إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a yau yammacin Litinin, 2 ga watan Ramadan, shekara 1430. Litinin da ko Talata? Talata, 2 ga watan Ramadan, haka ne? Shekara 1437 bayan hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 7 ga watan shidda, shekara ta 2016 miladiya. Muna karatunmu na Alkur'ani a cikin wannan sura mai albarka, sura ta biyar a cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida, wanda muka yi karatu har zuwa aya ta 100 daidai, haka ne? Za mu tashi daga kan aya ta 101. Kafin nan, ina sanar da ku karɓar saƙo jiya daga sanata mai wakiltan Bauchi ta Kudu, Ali Wakili, na gudumawar kuɗi ₦100,000 ga masallaci saboda harkar ciyarwa da ake na buɗe baki. An damƙa shi ga waɗanda suke kula da harkar ciyarwa, wanda kuma za su ci gaba da sarrafa shi kamar yadda dama an saba a cikin wannan masallacin ana yi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu za mu ɗora da karatu in Allah ya so. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, يا ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya, kada ku rinka yin tambaya akan waɗansu abubuwa waɗanda in tubda lakum tasu'ukum, idan aka bayyana amsar su gare ku za su cutar da ku. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran, idan da za ku yi tambaya a kansu a yayin da ake saukar da Alqur'ani, tubda lakum, za a iya bayyana muku amsar su. Afa Allahu anha, Allah ya yafe wannan tambaya da kuka yi a baya, ko kuma Allah ya yi rangwame ne shi yasa ya yi shiru, don haka ba sai kun tambaya ba. Wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri da ayyukanku. Qad sa'alaha qaumun, irin waɗannan tambayoyi waɗansu mutanen sun yi tambaya akan irin su, min qablikum, waɗanda suka zo a bayanku, thumma asbahu biha kafirin, sai suka wayi gari suna masu ƙaryatawa da kafircewa ga amsar tambayar da suka yi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Abbas, yake cewa kana qaumun yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam istihza'an. Mutane sun kasance suna zuwa su tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam tambaya irin ta isgili da neman sanin kwakwaf. Fa yaqulu rajulu man abi, sai ka ji mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, waye babana ne? Wa yaqulu rajulu tadillu naqatuhu, aina naqati? Mutum sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda raƙuminsa ya ɓata, sai ce, ina taguwa ta? Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da wannan aya: ya waɗanda suka yi imani, ba komai za ku tambaya ba, la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'kum. Kada ku rinka tambaya akan abin da in an ba ku amsa ba amfani zai muku ba, sai dai ya cutar da ku ko ya ka muku matsala.
An fahimta? A wata riwayar kuma wadda Imamul Bukhari da Muslim suka yi haɗin gwiwa wajen ruwaito ta daga Anas ɗan Malik, wani da ake ce masa Abdullah ibn Hudhafa, wanda ya kasance mutane sukan juya sunan mahaifinsa, sannan kuma sukan zargi cewa ai shi ba ɗan ubansa ba ne. Shi kuma wannan abun yana damunsa, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, man abi? Ya Rasulallah, a cikin mutane ni waye babana ne? A gaya mun gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abuka Hudhafa, babanka shine Hudhafa, babanka na gaskiya ne. Wannan mutum ya dawo wurin mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ta ce, ban taɓa ganin mai saɓa wa iyaye irinka ba. Yaya za ka je ka yi wannan? Saboda mutane suna zargin cewa na yi lalata da wani, na samo ka ba ta hanyar gaskiya ba, kai ba ɗan ubanka ba ne. Yanzu inda ka sa abin ya sa Annabi ya faɗi abin da ba haka ba, kenan za ka tona mun asiri a cikin mutane. Ya ce, wallahi ni da gaske na yi domin in barrantar da ni da ke da mutuncinmu. Da manzan Allah sallama ya jingina ni ga wani baki kuma bawa, da haka zan karɓa, amma ni da gaske na yi saboda in samu in barrantar da mutuncinmu. A wata riwayar wadda Imamu Muslim ya ruwaito, ko kuma wadda take cikaton wannan, wadda ita ma Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan tambayoyi suna damunsa, sai a tambaye shi abin da bai sani ba, a tambaye shi abin da bai shafe shi ba a matsayinsa na annabi mai koyar da addini, sai a tambaye shi harkar da bata shafi addini ba. Wata tambayar kuma ta tinke ce da neman kurewa. Wata rana sai manzon Allah ya fito a fusace, sai ya hau mumbari, sai ya ce da su, la tas'aluni al-yawma an shay'in illa bayyantuhu lakum. Yau duk abin da ka ga dama ka tambaya, duk abin da ka tambaya sai na ba da amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hau, wannan ya tambayi kaza, wannan ya tambayi kaza. Sai Umar ya zo ya rarashe shi, ya ce, ya Rasulallah, mun yi imani da Allah a matsayin Ubangijinmu, mun yi imani da Musulunci a matsayin addininmu, mun yi imani da kai a matsayin annabinmu, ka yi haƙuri da abin da mutane ke yi ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai jama'a, lam aral khaira wa sharra kal yaumi qattu. Ya ce ban taɓa ganin alheri da sharri ɓaro-ɓaro kamar yau ba. Suwirat liyal jannatu wan nar. A yanzu nan ana nuna mun samfotin aljanna da wuta, ina ganin su hatta ra'aituhuma dunal ha'it, har kamar ina ganin su a bayan katangan nan, ga aljanna ga wuta. Duk abin da kake so ka tambaya, mutum in yana so ya tambayi shi dan aljanna ne ko dan wuta, ya tambaya, yau zan gaya masa. To shine aka ba da manzon Allah haƙuri, aka ce dan Allah kai haƙuri. To shine Allah ya ce, kai jama'a, kar ku rinka tambaya irin wannan, ba komi za ku tambaya ba sai abin da za ku samu amfani akan addini. An fahimta? Akan irin wannan ne yasa wato wannan hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka saukar da ayar yin aikin hajji, sai ya ce da su, ya ayyuhan nasu kutiba alaikumul hajja fa hajju. Ya ku mutane, an wajabta muku aikin hajji, don haka ku je ku yi aikin hajji wanda ya samu dama. Sai wani ya ce, a kulla amin ya Rasulallah, kowace shekara sai mun yi? Sai manzon Allah ya shiru. Ya sake ce, a kulla amin ya Rasulallah, kowace shekara ne? Sai da ya maimaita tambaya sau uku, manzon Allah ce, waye mai tambayar nan? Ya ce ni ne. Ya ce, lau qultu na'am la wajabat. Ya ce inda na ce eh, da ya zama wajibi kowace shekara dole sai an yi aikin hajji. Wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba, ko kuma walau wajabat ma ataqtumuha, inda ta wajaba kowace shekara ba za ku iya ba, kuma da sai a ce dole in kun ki kuma a ce kun yi sako. Ya ce don haka ku daina yin tambaya, in Allah ya umarni aka yi shiru ku yi shiru, sai na yi ƙarin bayani. In ban yi bayani ba ku bar shi a iya abin da kuka ji haka za ku yi aiki da shi. Jama'a an fahimta? Shine Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ay ya ayyuhal ladhina saddaqullaha wa saddaqu rasulahu fima atayahuma, abin da Allah da manzonsa suka baku kuka gaskata, to ku waɗannan mutanen, la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'kum, ay la tas'alu anil ashiya'i allati idza buyyinat lakum. Kada ku yi tambaya akan abubuwan da inda za a gaya muku, a baku amsa, a faɗi abin da kuka tambayar, sa'atkum wa ahzanatkum, bi ma'ana tasu'kum, Bi ma'ana tashukku alaikum, za ta kawo muku tsanani da wahala da abin da ba za ku iya aikatawa ba. An fahimta ko? Kamar yadda mutane da suke yin tambaya irin wannan. To shine Allah ya ce wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran, inda za ku yi tambaya akan irin wannan a lokacin da ake saukar da Qur'ani, tubda lakum, za a bayyana muku. Manzon Allah yana nan, alqur'ani yana sauka sallallahu alaihi wasallam, don haka sai a muku bayani. To wannan akwai maganganu biyu na malamai, ko dai ya zama in shartiyya ta farko, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya a in ta farkon nan, sai zama ta dullu ala nahyi ani su'al, ta hana yin tambayar ne. In ta biyu kuma ta halatta yin tambayan, da ya ce wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha, sai zama ma'anar ayan, ya waɗanda kuka yi imani kar ku yi tambaya irin tambayar da in an ba ku amsa za ta cutar da ku. In ta biyu kuma sai ta ce kuna iya yin tambayar in annabi yana nan lokacin da ake saukar da Qur'ani, domin in yana nan Qur'ani yana sauka, tubda lakum, za a ba ku amsa, don haka kuna iya yin kayanku. Wajahi na farko kenan. Wajahi na biyu shine in ta farko da in ta biyu duka sun hana ne. La tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'kum fala tas'alu anha li'annaha tasu'ukum. Sai zama in ta biyu ma tana hanawa ne. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, ai wa in tas'alu anha hina nuzuli alqur'ani tubda lakum fatasu'ukum fala tas'alu anha. Kada ku yi tambaya lokacin da manzon Allah ke da rai, ku bari sai bayansa in kuna so ku yi ta yi. An daina saukar da wahayi, ba abin da za a saukar sabo, don haka ko kun yi ma ba damuwa, ku haƙura, yanzu kan ba lokacin yi ba ne, saboda in kun yi za a iya saukarwa a ce dole kuma ba za ku iya ba. Jama'a an fahimta? To wasu irin tambaya ne wanda aka hana? Tambayoyin da aka hana su ne, na farko tambayar da bata shafe ka ba. Kamar mutum ya zai tambaya ce aina abi, ina babana, yana wuta ko yana aljanna, ina ruwanka da shi? Wasu sun riƙa yin irin wannan tambayar kuma sai a ba su amsa sai ta cutar da su. An ce ya ce wa annabi sallama ina babana, sai ce abuka finnar, babanka yana wuta, sai hankalinsa ya tashi. Wace ka tambaya? Kaga tubda lakum tasukum, an tambaye ka kuma ta cutar da kai. Da irin wannan tambayar da kuma tambaya akan abin da bai faru ba kuma baka tsammanin zai faru, tambaya irin ta wato abin nan irin wanda ba yanzu kana buƙatar amsa ba ne, kamar irin tambayar nan da mutum zai kirkiro don ya gwada ka ya gani ka iya ko baka iya ba. Irin wannan tambayar ba ta da amfani. Daga cikinta akwai tambayoyi irin na abin da in an ba da amsa zai kawo mutane tsanani, kamar wannan tambayar ta aikin hajji da wannan yayi. Kaga inda ya ce eh, da ya dora mana, da ya ja mana jangwangon. Sai annabi sai ya masa shiru bai bashi amsa ba. Shine Allah ya ce to kada a riƙa yi. Jama'a an fahimta? To irin wannan shine Allah yake cewa kada a riƙa yi. Ko mu ma a yanzu tsakaninka da malamin da ya san addini ka yi tambaya, amma tambayar da za ta yi amfani ita kan an yarda, don Allah ce fas'alu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamun, abin da baka sani baka tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, waɗansu mutane ba su san amsa ba suka ba da amsa ma wani, suka ce da shi bayan ya yi janaba kuma yana da rauni a jikinsa, suka ce da shi sai ka yi wanka, wa in kuntum junuban fattaharu, kawai ka yi wanka. Ya zuba ruwa a kansa sai ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya tsine musu. Ya ce halla sa'alu idza lam ya'lamu, in ba sani ba me yasa ba su tambaya ba, fa inna shifa al-iyyi su'al, ai in baka sani ba waraka akan jahilci shine kayi tambaya. Wannan ya nuna cewa in baka sani ba kayi tambaya, amma tambayar mai abin da zai maka amfani. Wannan shine yake nuna dole a ci gaba da yin tambaya har yanzu. Amma wace irin tambayar? Tambaya ta gaske, tambaya ta neman ƙarin ilimi da wayewa gare ka ko ga wasu, amma tambaya mai amfani, ba tambayar da za ta jawo fitina ba. Tambaya ta tsokana haramun ce, wadda za ka tambaya don a tsokani wani ko ka sa wani malami ya yi caji akan wani, wannan haramun ne. Tambaya wadda kai baka buƙata kuma na kusa da kai ba sa buƙata, kawai kana so ne ka ɗana malamin ka ji ya iya ko bai iya ba, saboda ka tambayi wani ya ba da amsa, shi ma ba ka ji ya sani ko bai sani ba, wannan ma bai halatta ba. Tambayar da za ta maka amfani ita ta halatta. Sannan tambayar da in ka yi in an ba da amsa a nan za ta jawo fitina ko za ta jawo tashin hankali Ko za ta jawo ruɗani. Duk irin wannan Allah ya ce in tubda lakum tasu'ukum, to la tas'alu anha, kada ku yi tambaya. Jama'a, an gane ko? Shine Allah ya ce kad sa'alaha qaumun min qablikum. Irin waɗannan tambayoyi ai waɗanda suka gabace ku su ma sun yi irin su. An gane ko? A'a, amma kafin nan Allah ya ce afa Allahu anha, Allah ya yafe, bi ma'ana afa Allahu amma salafa min al-as'ilati allati sa'altumuha. Tambayoyin da kuka yi a baya waɗanda da ba ku san da wannan hukuncin ba, to Allah ya yafe. Kamar abin da muka karanta jiya akan farauta, afa Allahu amma salafa wa man ada fayantakimu Allahu minhu. To yanzu ma waɗanda kuka yi a baya an yafe. Ko kuma afa Allahu anha, bi ma'ana afa Allahu anha, afa Allahu ankum, falidhalika sakata anha wa lam yatakallam anha. Ubangiji bai yi magana akai ba ne saboda ya yafe muku, yana son muku sauƙi. Don haka ku me yasa za ku tambaya ku jawo ma kanku wahala? An gane ko? Wallahu ghafurun halim. Allah yana da gafara kuma yana da haƙuri a kanku. Yau ku yi wannan a tare ku ta can, gobe ku sake bullowa tana a tare ku. Allah yana da haƙuri. Da ba don haƙurin Allah ba, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da a ce Allah daga mutane sun yi abu sai ya cafke su, da yanzu duk duniya ba kowa, da Allah ya gama da mutane. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana da haƙuri sai ya jinkirta musu. Wanda yayi mai muni ya tara wa kansa ya zama masa bala'i, sai ya zama masa bala'i bayan ya mutu. Amma a nan ba za a rinka kama mutane da laifuffuka ba, saboda wallahu ghafurun, Allah yana yawan yafewa, halim kuma yana da haƙuri. Kad sa'alaha qaumun min qablikum, irin waɗannan tambayoyi waɗanda suka gabace ku sun riƙa yin irin su. Thumma asbahu biha kafirin, ay thumma asbahu biha jahidin tarikin al'amala biha. Mutane sai suka rinka irin wannan tambayan a baya kuma sai ba za su yi aiki da shi ba. Kamar mutanen Annabi Salihu suka ce wa Annabi Salihu, fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo da wata aya da za ta nuna mana cewa da gaske kake yi. Kaga wannan tambaya ce ta neman wato kurewa. Me kuke so? Wannan dutsen muke so ya fashe mu ga taguwa ta fito. Ka taba ganin dutse ya haifi taguwa? Sai yayi addu'a sai dutse ya fashe sai taguwa ta fito. Sai ce hadhihi naqa, ga abin da kuka tambaya, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ga ta nan za ta rinka shayar da ku, ba ma iya tambayar ba, za ta rinka ba ku nono kuma za ku rinka sha daga rijiya, yau ta sha gobe ku sha. Wala tamassuha bisu, kada ku yarda ku taɓa ta, fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba ta taɓa ku. Fa aqaruha, sai suka soke ta. Kaga sun yi tambaya, tambayar kuma sai ba su ci amsar da suka yi tambaya a kanta ba. Suka ce wane ne zai yi ƙoƙari ya yi bajinta ya kashe wannan abun? An gane ko? Sai wani mutum idin ba'atha ashqaha, mafi tsiyan cikin mutanen, sai ya tashi ya ce ni zan kashe ta. Sai ya je ko ya soke ta a madadinsu. Sai Allah ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, an ba ku iya dama na ku ji daɗi zuwa kwana 3, za ku ga sakamakon tsiyar da kuka yi. Ranar da dubu ya cika kuwa, falamma ja'a amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizi yawmi idhin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Da ranar da dubu ta cika nasu ya zo, sai aka tserar da Annabi Salihu wanda aka masa wannan tambayar, aka tserar da waɗanda suka yi imani tare da shi waɗanda ba su yi irin wannan ba. Sauran mutanen kuma sai Allah ya sa aka kama su, aka halaka su, ya zama gaba ɗaya. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, Allah ya daidaita garin yayi ɗaiɗai da ita. Wala ya khafu uqbaha, kuma Allah baya jin tsoron me zai faru bayan an yi wannan. Shi yasa kaga mummunar tambaya bata da kyau. Irin wannan tambayar ce aka yi wa Annabi Isa don a kure shi, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama. Za mu zo mu je a nan gaba. A kan shi ne ma aka saukar da aka sa wa wannan suran sura Suratul Ma'ida. Shin Ubangijinka zai iya saukar mana da teburin cin abinci, dining table, a yanzu daga sama? Zai iya kuwa? Kala taqullah, ya ce ku ji tsoron Allah, kun san Allah ko kuke cewa zai iya? In kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna. So muke mu dan taba sannan zuciyar mu ta nutsu cewa kai annabin gaskiya ne. Wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alaiha min ash-shahidin. Annabi Isa yayi addu'a sai Allah ya saukar da ma'idatan minas sama. Allah ya saukar da ita suka ci, kuma su ma summa asbahu biha kafirin. Shi yasa Allah ce kar ku yi irin na waɗancan.
Akan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abinda na umurce ku ku yi yanda za ku iya, wa ma nahaitukum anhu fantahu, abinda na hana ku guje shi. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Domin abin da ya halaka na bayan ku shine suna da yawan tambaya wanda ba za su yi aiki da shi ba, sai kuma su saba bayan an ba su amsa. Kar ku yi irin haka sai kuma ku halaka. Me Allah ya ce a gaba?
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'iba. Allah bai shar'anta wata taguwa ba ko wata dabba wai ita bahira, wala sa'iba, bai kuma shar'anta wata taguwa ba wai ita sa'iba, wala wasila ko wata mai wannan sunan, wala ham ko wani cikin dabbobi mai wannan sunan, walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Sai dai waɗanda suka kafirta ne suke ƙirƙirar ƙarya suke jingina wa Allah, wa aktharuhum la yaqilun, kuma da yawa yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan aka ce da su ku zo mana zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ilar rasul, kuma ku zo zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama don ku karɓi shiriya daga gare su, qalu, sai ka ji amsar su ita ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu kan ya ishe mu iya abin da muka samu iyayenmu a kai, muna nan akan iyaye da kakannu. Awalau kana aba'uhum, yanzu hakan ya ishe su na iyayensu, ko da iyayensu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komi ba, wala yahtadun, kuma ba sa kan shiriya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya juya akalar zance zuwa bayani akan aikin jahiliya. Daga cikin abin da jahilai suke yi a zamanin jahiliya kafin musulunci, kuma har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu mushrikai suna cikin yi, shine abubuwa na camfi, wanda wannan abun ya shafe su a can da ake magana a kansu, ya kuma shafe mu a yanzu, mutanen da suke camfi akan dabbobi ko mutane. Allah bai yarda da camfi ba. A ce in aka yi kaza to abu kaza zai zama kaza, ko a yanke wani abu a ce wannan abun yana nufin Allah baya so a yi kaza ko Allah yana son a yi kaza, ba tare da sa bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan maganar ba. Jama'a an fahimta? Akan wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma ja'alallahu min bahiratin, Allah bai sanya wani abu ba wanda ake ce mata bahira. Bahira ɗin nan an cire, wato kalma ce fa'ila ce bi ma'ana maf'ula, kamar yadda Allah ya ce kamar maganar zabiha, kaga mazbuha, kamar natiha. To shine Allah yake cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah bai sanya wata dabba ba ita bahira. Wa hiya naqatu allati tubharu udhunuha, ita ce dabba taguwa ta macen raƙumi wadda ake tsaga kunnenta. Ana yin haka ne idza waladat adadan min albutun, idan ta yi gwaninta ta hanyar haifar adadi mai yawa na raƙuma, waɗannan raƙuman suka zamo albarka ne daga ita wannan dabbar, ta yi arziki, ta zama uwar garki. To me zai sa ita kuma har yanzu bayan wannan alfarma da arziki da ta kawo kuma a ce ita ma za a yanka ta a ci? Me zai sa a ce za a riƙa hawanta? Me zai ta za a ce za a rinƙa lafta mata kaya? A'a, ta zama bahira, wato ta zama wadda za a tsaga kunnenta, duk wanda ya ganta ba zai bata wahala ba, ba zai hau kanta ba, Ba za a yanka a ciki ba, ba za a yanka a ciki ba, saboda ta zama kyautar Allah kenan. An fahimta? Wala sa'ibatin, haka kuma Allah bai sanya wata dabba ba wai ita sa'iba, wahiyan naqatul matrukatu lil asnam, ita ce taguwar da ake barinta saboda gumaka, sai a sadaukar da ita a ce wannan taguwar saboda ta daɗe ko saboda tana da kyau ko saboda dalili kaza da kaza ta zama na gumaka, ba za a ci ba, ba za a hau ba. An fahimci wannan ko? Ta zama sadaukarwa ga gumaka, haka za ta rayu har ta mutu, don haka ba za a taɓa taɓa ta ba. Ana yin wannan wa raƙuma a lokacin, kamar yadda yanzu kuma mutanen Indiya, 'yan addinin Hindus waɗanda suke bautar shanu, sun ɗauki shanu suna da wata daraja ta musamman da ya kamata a ce ba za a yanka a ci ba. To shine Allah ya ce irin wannan Allah bai san da shi ba. Jama'a an fahimta? Allah ce wal an'ama khalaqaha lakum, dukkan dabbobi da raƙuma da shanu da tumaki da awaki Allah ya halitta su ne don ku. Lakum fiha dif'un, da su ne kuke samun ɗumi idan an cire gashinsu, an cire fatar su, an yi muku riga da shi, ko an cire gashin su an yi saƙa da shi wanda za ku iya yin bargo. Lakum fiha dif'un wa manafi'u, suna da amfani gare ku na hawa kansu ko ɗora musu kaya. Wa minha ta'kulun, kuma ya halatta ku ta cin naman su. Dukkan dabbobi haka Allah ya ce abin da yasa ya halicce su. Don haka Allah bai san da wata dabba wai ita sa'iba wadda ba za a ci ba ko ba za a hau ba. Jama'a an gane? Wala wasilatin, kuma Allah bai san da wata dabba ba wai ita wasila. Wa hiya allati tattasilu wiladatuha bi untha ba'da untha, ita ce wadda take haifuwa, in ta haifu sai ta ƙara haifuwa, kuma tana ta haifuwan mata su ma sun haifu. Don haka ta yi ‘ya'ya, ta yi jikoki, tana ta haifuwan masu albarka. To tunda ita ce uwar garke, a'a wannan ba za a yanka ba kuma ba za a ci ba, sai a ce wannan ta riga ta fanshi kanta, ba abin da za a mata. Ita ce wasila, Allah bai san da ita ba. Wala ham, kuma Allah bai san da wani daga cikin dabbobi ba raƙuma wanda yuhma zaharuhu anir rukubi wal hamli, saboda za a tsare bayansa, shi yasa aka ce ham ko kuma alhami, wato wanda aka tsare bayansa, almuhma kenan, ko an gane ko almahmiyu, wanda aka tsare shi, aka katange shi, aka kare shi, ba za a hau ba, ba za a ci ba, saboda ya yi ƙoƙari ya zama fahal, ya zama gwarzon da ya yi ciki ma wannan ta haifi raƙuma, wannan ma, wannan ma, wannan ma, kai wannan a sanadiyarsa an samu raƙuma da yawa, to shi ya huta daga yanzu. Jama'a an gane? Allah kuma ya ce gwargwadon yadda ya yi ƙoƙari, gwargwadon yadda kama za ka yi ƙoƙari wajen aske shi, ka ci nama, ka ɗauki fatar, a ɗauki gashin, kai har ƙofaton ma yana da amfani. Shi Allah bai san da wani abu ba wai shi wasilatin wala hamin wala sa'ibatin wala kuma bahira. An fahimta? Walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib, waɗanda suka kafirta ne suke ƙirƙirar ƙarya akan Allah, sai su ce wannan abun saboda Allah ne. Hadhihi an'amun, wato waɗannan dabbobin suna cewa khalisatul lidhukurina wa muharramun ala azwajina, wannan dabbar sai dai maza kawai su hau, amma mata ba za su hau ba, ko kuma maza ne kawai za su ci, mata ba za su ci ba, ko kuma za su ce wato wa an'amun hurrimat zuhuruha, waɗansu an haramta ba za a hau su ba, an gane ko, waɗansu kuma ba za a ci kitsen su ba, waɗansu ba za a ci kaza ba. Waɗannan dukkan su Allah bai san da shi ba, su suka yi da kansu. Iftarau ala Allah al-kadhib, sun ƙirƙiri ƙarya ne suka jingina wa Allah. Wa aktharuhum la yaqilun, kuma mahaukata ne ma, ba su da hankali. Saboda yanzu Allah ne yake jira sai kai ne zaka gane a madadinsa ya kamata a hana dabba kaza kar a ci. Qul a antum a'lamu amillah, da kai da Allah wa yafi ilimi? Duk wanda yake gani zai yi abu a madadin Allah har ya ce Allah haka yake so, wannan mahaukaci ne ai. Wa aktharuhum la yaqilun, ba su da hankali, ba su san yaya ake gane gaskiya da ƙarya ba, yaya ake gane daidai da ba daidai ba, yaya ake yin wasa da mutum a ce a madadin wani za mu ajiye masa wannan kuɗin. Kaga ɗan adam kenan. Sai su kwatanta Allah ma ka sai a ce Allah an ajiye masa wannan raƙumin. Wannan ai rashin hankali ne in ka kwatanta Allah da sauran halittu. Jama'a an fahimta? Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul, inda za a ce musu ku zo Ku taho izuwa ga abin da Allah ya saukar, ku taho izuwa ga abin da yake wurin manzon Allah domin ku samu shiriya. Qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, sai ka ji suna cewa abin da muka samu iyayenmu a kai ya ishe mu, mu kan ba mu buƙatar na Allah, ba mu buƙatar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai iyayenmu sun daɗe suna yi, gado ne, abu ne na gargajiya, kaka da kakanni suna yi, ka ce kuma Allah ya ce, annabi ya ce. Duk wanda ya faɗi irin wannan a yanzu shi ma ya yi daidai da wancan. Duk wanda ya ga wani abu na gargajiya wanda ya samu iyaye da kakannu suna yi kuma ya saba, an ce masa ta'alau ila ma anzalallah, gashi a alqur'ani ba haka ba ne, wa ilar rasul, saƙon manzon Allah sallallahu ya saba da hakan, shi kuma sai ya ce ma wajadna alaihi aba'ana, ai wannan abu ne na gargajiya, ai muna raya al'adun gargajiya ne, iyayenmu muke raya legacy da suka bar mana, iyaye da kakannu da haka muke tunawa da su, muna tunawa da mazan jiya. Irin waɗannan maganganu maganganu ne na jahiliya. Jama'a an fahimta? Duk abin da ya zo a gargajiya, ko ya yi alaƙa da aƙida, ko ya yi alaƙa da suluk na ɗabi'un mutane, ko ya yi alaƙa da shari'a, sai ya zama na cewa wannan abun ya ci karo da abin da Allah ya ce, ko ya ci karo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan abun a bar shi, a yi nesa da shi, a ɗauki na Allah, a ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya ƙi yin haka, to ya zama ya ɗauki halin jahiliya, ko da bai yarda ba yana da ɗabi'un jahiliya. Dama waɗancan an kira su 'yan jahiliya ba don su suka sa wa kansu sunan ba, don haka kai ma an kai haka ka zama ɗan jahiliya ko baka yarda ba. Jama'a an fahimta? Don haka mutum ya tsaya akan abin da Allah ya saukar da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da aka yi saɓani, za a yi ko ba za a yi ba, to a koma zuwa ga Allah. An fahimta ko? Kuma am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin mutane suna da wani wanda ba Allah ba da ya shar'anta musu wani abu ne a addini da za a ce a yi ko kar a yi? Ai Allah ne ya dace a ce ya ce a yi ko kuma ya ce kar a yi. An fahimta ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an. Yanzu sa rinka taƙalidancin iyayensu ko da iyayensu jahilai ne, wala yahtadun, kuma ko da iyayensu akan bata suke. Yanzu in kana tafiya da in kana gadara da bin gargajiyancin babanka, duk abin da babanka ya zo da shi shine kake kai, ko da ya saba da addini. To in kuna tafiya da babanka sai babanka ya fada a rijiya, to kai ma sai ka bi shi cikin rijiyan. An fahimta ko? Ko kuna cikin tafiya sai ga wani rami, sai babanka ya auka cikin ramin, to kana zuwa kai ma ka auka, tunda kana bin babanka ne sai abin da ya ce. Amma idan abin da babanka ya ce ya yi daidai da shari'a shine kake kai, to wannan kan fa biha wa ni'mat, haka ake so. Dama an wajabta wa kowa biyayya wa iyaye, matuƙar bai saba wa abin da shari'a ta zo da shi ba. In ko shari'a ta zo da shi, to wannan ya zama nurun ala nur, ga biyayya wa iyaye sannan kuma ga bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم.
Alaikum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum, ya ku waɗanda suka yi imani ku yi ta kanku. La yadurrukum man dalla idza hadaytum, wanda ya ɓata ba zai cutar da ku ba, batarsa ba za ta shafe ku ba, idza hadaytum, matuƙar ku kun shiryu. Ila Allahi marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah ne makomar ku gaba ɗayan ku. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai Allah ya ba ku labari bisa abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan ayar Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana jan kunnen mu ne, yana ce da mu, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ai ijtahidu fi islahi anfusikum wa alzimuha ta'ata Allahi wa ta'ata rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Ya waɗanda suka yi imani, ku yi yaƙi da rayukanku, Ku tabbatar da rayukanku sun bi abin da Allah yake so, ba abin da ya dace da soye-soyen rayukanku ba. Ya waɗanda suka yi imani, ku ɗora zuciyarku, ku yi yaƙi da su akan barin ba daidai ba su yi aiki da daidai. Ya waɗanda suka yi imani, ku yi ta kanku, ku gyara kanku, kada ɓatan wani ya sa kuma ku ce bari a bi wato ɓatacce saboda duka wato duka ɓata. Wai maganar da ake cewa "If you can't beat them, join them." In ba za ka iya canza su ba, to ka bi su. A'a, in ba za ka iya canza su ba, to kai ka canza kanka. Shine ma'anar wannan ayar. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum. Ya waɗanda suka yi imani, ku kula da kanku, ku mai da hankali da gyaran kayukanku. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Batar wani ba za ta shafe ku ba in ku kun shiryu. Batar wani ba ta ɓata shiryar ku. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan ayar abin da take nunawa shine idan ka ga mutane sun lalace, to kai ka yi ta kanka. Jama'a, an fahimta? Kada ka ce saboda mutane sun lalace bari mu taru gaba ɗaya. Ai in aka je kabari ba za a haɗa ka tare da su ba. Don haka ka mai da hankali da kanka. Sannan aka je ƙona ka, an gane ko? Kada mutum ya ɗauka saboda mutane da yawa suna kan ɓata. Kamar yadda Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka ce zaka bi ta yawan mutane ne, to fa za su ɓatar da kai. Wani zai iya cewa tunda da yawa da yawa daga cikin mutane haka ne, ai mutuwan yawa kaka, ai mutuwa in an je azaban ma ba ni ɗaya za a mun ba. An fahimta? To azabar wuta ba irin ta duniya ba ce. Eh, da gaske ne cewa idan kana jin tsoro sai ka ga wasu mutane sun taru a wurin tsoro, za ka ɗan ji ƙwarin gwiwa, sai ka ce ai tunda muna da yawa abun zai zo da sauƙi. To a wurin Allah ba haka ba ne. Walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Allah ya ce ba zai muku amfani ba wai kuna da yawa in kuna cikin wuta. Yawanku, saboda ita wuta adadin ƙarfinta ya fi ƙarfin adadin mutanen duniya ma duka. Saboda duk waɗanda za a sa mata nan za ta rinka ce a ƙaro, kaga bata gama ba kenan, sai Allah ya ce mata ki tsaya haka ya ishe ki. Don haka kaga yawan ku bai kai ta komi ba a wurinta. Shine Allah ya ce walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Cewa kun haɗu da yawa kuna cikin azaba ba fa zai muku amfani ba, saboda azabar Allah ce. Ita azabar Allah ba a yin tunanin cewa wai don kuna da yawa akwai rangwame. Jama'a, an fahimta? Shine Allah ya ce alaikum anfusakum, ka yi ta kanka. Sannan wannan ayar tana nuna mana cewa a zamanin da kaga mutane sun lalace, to kada ka ce saboda sun lalace kai ma dole sai lalacewar su ta shafe ka. A la yadurrukum man dalla idza tadaitum. Kai ka gyara kanka zai maka amfani. Duk yanda aka bata, in aka samu kai ka shiryu, to batar su ba zai bata, ba zai shafe ka ba. Sannan wannan ayar tana nuna mana cewa waɗansu waɗanda ba su gane shari'ar Allah ba sai su riƙa ce ayar ta nuna cewa kowa yi ta kansa, a daina wa'azi. Saboda Allah ce alaikum anfusakum, ka yi ta kanka kawai. In ka ji tsoron Allah ka ɗan yi naka, wani yayi wani bai yi ba, ohonsa, ba ruwanka. To in ka yi haka ka ɓata. Saboda Allah ya ce alaikum anfusakum, ku yi ta kanku. Bayan ka yi ƙoƙarin gyaran wani, in ya ƙi gyaruwa, to kar ka ɗauka zai ɓatar da kai, kai kuma sai ka gyara kanka. Jama'a, an gane ma'anar? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ko dai ku rinka umarni da kyakkyawa kuna hani akan mummuna, ko kuma idan azaba ta zo za ta haɗa ku gaba ɗayan ku ne. Allah Maɗaukakin sarki baya tsame mutumin da ya gyara kansa bai yi tunanin gyaran wani ba, in ya tashi kama wani wanda ya ɓata duk ake haɗawa. Sai dai in ka hana shi ya ki bari, to nan in Allah ya zo an jaina alladhina yanhauna ani su wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yaf'alun. An fahimta jama'a? Don haka dole ne mu ci gaba da yin nasiha da yin gargaɗi da gyara. Amma in ka yi ƙoƙarin gyaran da hannunka wato ba za ka iya ba, ko mutane suka ƙi gyarawa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, sai ka zo kai wa'azi da baki, fa in lam yastati fa bilisanihi, kayi da baki kayi da harshe, ka gaya wa mutane aya da hadisi sun ki su gyara, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa in lam yastati fa bi qalbihi, in ba za ka iya ba sai ka yi da harshenka, ai ka yi da zuciyarka, kai ka hana kanka. Shine ma'anan alaikum anfusakum, ku yi ta kanku. Tunda kun gyara sun ki, to ka yi ta kanka, kai ka ki a zuciyarka. Jama'a, an fahimta? Ina gani za mu ɗan dakata don a gyara wannan abun kafin mu ci gaba. Na'am.
Me Allah ya ce a gaba?
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما
Fa akharan.
فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum, shaida a tsakaninku, idza hadara ahadakumul mautu hina alwasiya, idan mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikinku yayin da zai yi wasiya, ithnani zawa adilin minkum, shine shaidar mutum biyu ma'abota adalci daga cikinku musulmi, aw akharani min ghairikum, ko kuma waɗansu mutum biyun na daban waɗanda suke daga wasunku ba musulmi ba kenan. In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, wannan zai faru ne idan kun yi tafiya a bayan ƙasa kuma sai bala'in mutuwa ya auku, sai bala'in mutuwa ya same ku. Tahbisunahuma min ba'di salah, waɗannan shaidu guda biyu za ku riƙe su ne bayan an yi sallah. Fa yuqsimani billah, sai su rantse da Allah, in irtabatum, idan har kuna kokwanto akan gaskiyarsu, za su ce la nashtari bihi thamana, wannan shaida da za mu bayar ba ma neman wani abu na tamanin abin duniya game da shi, walau kana za qurba, ko da za mu ba da shaidan nan ne dangane da wani ma'abocin kusanci na dangi, wala naktumu shahadat Allah, kuma ba za mu ɓoye shaidar Allah ba, inna idhan laminal athimin, idan muka yi haka to kuwa lallai mun zamo cikin masu saɓo. Fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithman, idan aka gano cewa waɗannan mutanen sun cancanci saɓon da suka yi rantse akan ba za su yi shi ba, fa akharani yaqumani maqamahuma, to sai a samu wato waɗansu mutanen biyu daban waɗanda za su tsaya a madadinsu, min alladhina istahaqqa alaihimul awlayan, waɗanda suka fi cancanta sama da waɗannan biyun farkon. Fa yuqsimani billah, sai su rantse da Allah su ɗin, la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, suna masu cewa tabbas shaidar da za mu bayar ta fi cancanta da gaskiya sama da shaidar da suka bayar. Wa ma'tadaina, kuma ba shishigi ba ta'addanci muka so yi ba, inna idhan lamina zalimin, idan mun yi haka lallai mun zamo masu zalunci.
Zalika adna, wannan abun shi yafi kusanci ta hanyar an ya'tu bi shahadati ala wajhiha, yanda masu shaida za su ba da shaida irin yadda ta dace. Aw ya khafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, ko kuma ya sa su su ji tsoron kada a mayar da rantsuwansu a karɓi rantsuwan waɗansu. Wattaqullaha wasma'u, ku ji tsoron Allah kuma ku ji abin da aka gaya muku ku yi aiki da shi. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Abbas, wanda Imamul Bukhari ya ruwaito labarin wani bawan Allah daga cikin sahabbai daga cikin Banu Sahm, ya yi tafiya tare da wani wanda shi ma yake cikin sahabban, ana ce masa Tamim ibn Aus Addari, lokacin yana Kirista bai musulunta ba. Suna hanyar tafiya sai shi wato wannan Assahmi ɗin sai ya yi rashin lafiyan da ya ga alamar cewa zai mutu, kuma suna kan hanya. Yanzu kuma baya da musulmi ɗan uwansa wanda zai masa wasici, shi kuma yana da ‘yan kayansa da ya samo na hanyar fatauci da neman abin hannunsa. Yana da kaya wanda ya samo na arziki wanda ya fi na sauran, amma kuma waɗancan ba musulmi ba ne. Don haka sai ya ɗauki alƙalami sai ya rubuta wasiya, wadda ya rubuta dukkan abubuwan da ya mallaka wanda ya bari saboda ‘yan uwansa a matsayin gado. Ya ce a cikin jakata akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai ya ninke ta, sai ya ɓoye a cikin jakar, sai ya shirya kayayyaki ya ajiye. Sai ya ce ma Tamimu Dari, ya ce gani nan ni yanzu na ga alamar cewa zan mutu a hanya, don haka wannan kayan nawa in kun isa gida a kai wa iyalaina. Wasici na gare ku shine a damƙa shi a hannun iyalaina. Ana fahimta? Tamimu Dari suka iso suka dawo, sai suka kawo, a mun gode, mun gode, wane kuma ya mutu a hanya. Sai aka buɗe kaya aka bincika, akwai wata tasa ta zinari wanda take da tsada, ita tafi tsada akan komi a cikin kayan. Sai suka sace wannan tasar aka ɓoye ta, sai aka kai musu sauran kayan. Suna cikin bincike sai aka ga wasiƙa, ni wane wane wane, gashi nan na ga alaman zan mutu, amma na bar kaya kaza da kaza, yi listin ɗin kayan, akwai tasa ta zinare a cikin kayan. Suka nema suka rasa. Kai Tamimu, ina sauran kaya? Ce allan baran, ba wani kaya, abinda kuka gani shine abin da ya bani. Wane kan ya mutu, ya za a yi? Ai sai dai mu ɗauki haƙuri, amma batun tone tone duk bai taso ba. Ku ɗauki jingina, wane ya mutu yanzu da shi ake yi, ba ta maganan kaya ba, ba wani kaya ban da wannan. Suka koma, rigima ta kaure, aka je gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya saukar da wannan ayar ga yadda za a yi. Sai annabi sallallahu ya kira Tamimu, aka zo bayan sallah. Tamimu ya tsaya da shi da sauran 'yan uwansa kiristocin nan, suka rantse billahi la cewa su ba su ga wani kaya ba in ban da wannan. Shikenan sai aka bar su, sai ya zama wancan kayan ya zama za su ci kayan nan. Suka ɗauka suka sayar. Ana nan har an shekara, sai wannan kwanon sai ya bayyana, sai ‘yan uwansa suka gani, sai suka ce ga kayanmu nan. Lokacin da ake wannan abun kuma Tamimu har ya zo ya musulunta, shi ya manta an yaka. Sai aka dawo gaban manzon Allah sai suka ce mun kama kwanonmu, kuma ga shaida nan, ga takardan da ya bari ya faɗi yadda kwano yake kuma shine kaza. Annabi ya kira Tamimu, Tamimu ya ce gaskiya ne, yanzu kan na musulunta ba ƙarya, gaskiya ne. An fahimta? Saboda haka sai ya tuba zuwa ga Allah, waɗancan kuma aka dawo musu da kwanonsu. To wannan shine Allah ya faɗi hukunci daga yau. Idan mutum ya zama cewa yana hararan mutuwa ta hanyar ya fara rashin lafiya, to ana so ya rubuta wasiya. In zai rubuta wasiya, duk abin da ya san haƙƙi ne nasa saboda iyalansa ya rubuta. Duk abin da ya san haƙƙi ne a kansa wanda ya ci, wanda zai bar liability wa iyalansa ya rubuta. Bashi da yake bi, bashin da ake bin sa, alƙawuran da ya ɗauka, kaza da kaza ya rubuta, saboda kar ka mutu ka bari. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullah bin Umar, kar mutum ya bari har ya kwana ɗaya biyu bai rubuta wasiya ba in yana da wani abin da ya san haƙƙi ne da ya kamata ya rubuta. Jama'a an gane? To shine Allah ya gaya mana ga yanda ake yi. Ya waɗanda suka yi imani, Idan kuka yi tafiya, in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, idan kuna cikin halin tafiya sai mutuwa ta zo muku, hinal wasiyati, kuma gashi kuna so ku ba da wasiya, to ithnani zawa adlin minkum, ku samu shaida mutum biyu daga cikin ku musulmi su zama shaida, amma masu adalci. In babu masu adalci to a samu su yi yawa wanda suka sani, saboda masu yawa ba za su yi ƙarya ba. An fahimci wannan? Idan kuma an rasa musulmi, to sai a samu wanda ba musulmi ba, su ma za su iya yin shaida. An fahimta? Au akharani min ghairikum kenan. In antum darabtum fa asabakum musibatul maut, in mutuwa ta zo ta same ku, to in aka zo aka kawo shaidun nan sun zo ga yanda za a yi, sai a zo da su bayan an yi sallah. Sallar ita ce sallar la'asar, don ita tafi ƙarfi a musulunci. Bayan sallar la'asar sai a tsai da su, sai a ce ku rantse da Allah, sai su rantse. Za su rantse su ce wannan abun za mu faɗa gaskiya saboda Allah, kuma ba za mu ɓoye gaskiya ba, in kuma muka yi haka muna daga cikin masu saɓo wa Allah. An fahimta? In aka yarda da rantsuwansu shikenan sai a yi abin da suka ce ɗin wanda wancan mamacin ya gaya musu. Kun sai yanzu tun da baya nan, waye shaida ga sunan kuma ba musulmai ba ne, waye shaida ga sunan kuma musulmai ne, amma mun yarda da shaidar su. Shikenan in sun rantse ko suka ba da shaida, in musulmi ne suna ba da shaida sai a karɓa. Idan adilai ne, ba a samu adilai ba sai sun rantse, ko ba a samu musulmai ba sai sun rantse. Jama'a an gane magana? Idan suka ba da shaida aka karɓa, aka ga shaidar ta yi daidai da ƙara'in na gaskiya sai a karɓa. Idan ana jin shakka, fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, in aka gane alaman ƙarya suke yi ko sun ɓoye wani abu saboda kansu ko saboda wani, a cikin shaidan sai suka ce mun rantse da Allah cewa ya ce a ba mu 10,000 a ciki, da ya zo rubutawa ya ce kaza namu ne, ana jin tsoron kada wannan rubutun sun ƙara a kai, ko kuma akwai fake, ko kuma abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. An gane ko? To sai a sa su sai sun rantse, kuma sai a zo sai bayan sallah. Idan an yarda da shi bayan sun rantse sai a karɓa, amma su da sun rantse sai ba a yarda da shi ba, to fa akharani yaqumani maqamahuma, yan uwan mamacin su kuma wanda dama an yi shaidan wanda zai iya sa su kuma ya taba cikin dukiyarsu ne. An ce a ba da 100,000 mawa ne, ko a ba da gidan wuri kaza mawa ne, kaga su za su cutu yan uwansa. To in su ba su yarda da wannan shaidan ba, sai a samu mutum biyu masu adalci daga cikin yan uwansa su ce ba mu yarda da shaidan waɗannan ba, sai a ce to kuma ku rantse. Fa yuqsimani billahi, sai su ya kumani maqamahuma, za su tsaya a madadin waɗancan na da. Fa yuqsimani billahi, sai su rantse da Allah su ce la shahadatuna ahaqqu min shahadati ma, za mu ba da shaidar da ta fita su, wa ma atadaina inna idhan lamina zalimin, ba za mu yi shishigi ba, ba za mu tsallake dokar Allah ba, in mun yi haka mun yi zalunci. To in suka yi haka sai su cancanci abin da suka rantse a kai din, sai a rusa shaidar waɗancan mutanen. Jama'a an gane da kyau? Shine Allah ya ce wannan shine haka ya kamata a riƙa yi in an zo ba da shaida akan haƙƙin wani wanda ya riga ya mutu. Wannan kuma shi ya fi sauƙin yadda zai sa waɗannan su ba da su faɗi gaskiya don saboda kada a ƙi karɓan shaidarsu. Wannan shine a taƙaice abin da Allah ya faɗa. Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya ce a ƙarƙashin wannan aya akwai fa'idoji ga suna a gurguje. Na ɗaya, muna fahimtar cewa wasiya abu ne a cikin addini, don haka kowa ya rinka yin wasiya, kar ya bari ya mutu ya bar mutane da damuwa. In akwai liability a kanka ko akwai right a naka, to ka rubuta ka faɗa, ko ka faɗa ko ka yi rubutu, duk wannan ɗaya daga cikin wasiya ne. Abu na biyu, ya nuna cewa wasiya tana karɓuwa ko da mutum yana cikin magagin mutuwa ya faɗa. Za a iya cewa ai yana a'a, in dai ya ce a yi kaza to a karɓi magana, tunda an ce in hinal wasiyati kuma fa asabatkum musibatul maut, ko da a lokacin mutuwa ne ba za ku ce ai ba za ka karɓi maganan wanda ya zo kan gargara ba. Jama'a an gane? Fa'ida ta uku ita ce muna fahimtar cewa in an zo ba da shaida irin na wasiya to sai an samu shaida guda biyu masu adalcin musulmi. Na huɗu, muna fahimtar cewa in ba a samu musulmi ba sai a samu waɗanda ba musulmi ba. Muna fahimta na biyar cewa ashe shaidar waɗanda ba musulmi ba tana iya karɓuwa a inda ya zama dole za ta yi aiki, kamar wajen wasiya da duk inda aka rasa musulmi, in an samu adilai kuma ba musulmi ba suna iya karɓuwa. Haka Shekul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa, shine masabar Imamu Ahmad Ibn Hanbal. An fahimta? Shaida ta biyar ita ce idan ashe ya halatta a yi tafiya da wanda ba musulmi ba, ya halatta kuma ku yi abota ta kasuwanci da ta makaranta, tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce kuna tare da waɗanda ba musulmai min gairikum, wanda ba tare da ku ba. Kaga wancan ya yi tafiya tare da su ne kuma ba a ce laifi ba ne. Don haka zama da yin harka ta tafiya da sauransu na hulɗa ta yau da kullum tare da kafiri ya halatta. An fahimta?
Fa'ida ta gaba ita ce ya halatta a yi tafiye-tafiye, a yi yawon duniya saboda neman kuɗi, kamar yadda wannan ya je ya yi har ya mutu a can. Za a iya kai ta neman kuɗi har ka mutu a can, Allah ya ji kanka. Abu na bakwai shine idan har an ji shakkan mutumin, to ba za a karɓi shaidansa ba. In akwai shakka, to sai a sa shi sai ya rantse, ko kuma sai a sa shi a bayan sallah a yi abin da zai ƙarfafa shaidar. Abu na gaba shine muna fahimtar cewa idan babu tabbas akan mai shaida, to ana iya masa wato cross examination, ai ta masa tambayoyi, ai ta yin abin da zai sa wato a gane gaskiya ko ƙarya, kamar yadda ake a kotuna, ko alƙali da kansa ko lauyoyi su yi. Fa'ida ta 10, ai fa'ida ta tara, muna fahimtar cewa maganar shaida yana da girma. Kar ka ba da shaida sai ka san saboda Allah da gaske ne, saboda Allah ya ce shahadatallah, ya jingina ta zuwa ga kansa, ya zama cewa shaida tana da girma. Fa'ida ta 10 ita ce wato abin nan muna fahimtar cewa abin nan idan ya zamana wato idan aka samu alamar abin nan ƙara'in ko waɗansu dalilai da za su iya nuna cewa wannan mutumin ƙarya yake yi, to a kore shi, kar ma a karɓi shaidansa. Ko da mai ƙara ya ce wane ne shaidansa, sai ka gane alaman ba gaskiya zai yi ba, sai a ce ba za a karɓa ba. Tunda Allah ce inir tabtum, in kun yi shakka, kaga maqamahu ma madadin shaidansu, kaga shaidansu ba a karɓa ba kenan. To tun farko ma za ku iya cewa ba za a saurare shi ba. Sannan kuma fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce ba a karɓan haƙƙi ta irin wannan hanyar sai an rantse. Shi ya rantse, sai a gane ba daidai ba ne. To kai da ka zo kai kuma ka ce mun cancanta maganan ba, to kai ma sai ka rantse. Kai ma in ka ga kaya a hannun wani, sai wannan ɗin ya kasa tabbatarwa, kai kuma ana so a ce naka ne, to sai ka rantse kai kuma kafin a baka. In aka samu irin wannan wato yaminul istihqaq, shikenan sai ya zama naka. Fa'ida ta ƙarshe ita ce ashe mutuwa musiba ce, da Allah ce asabatkum musibatul maut. Allah ka sa mutuwa ta zo mana da sauƙi. Mutuwa musiba ce jama'a. Duk wanda aka yi masa mutuwa lallai a gaishe shi, saboda musiba ta same shi. Duk wanda ya mutu shi ma ya gamu da bala'i. Allah ka kama mana namu bala'in da sauƙi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.